Haramta sa wannan waƙa a dukkan gidajen rediyo da kuma na talabijin a faɗin ƙasar nan, saboda waƙar ta ƙunshi batsa, ta ƙunshi zagi, zage-zage da waɗansu kalaman da bai kamata a ce an yi su ba a bisa al'ada na harshen da aka yi wannan waƙa da ita ko da shi.
Kamar waɗannan waƙoƙi guda nawa ne ne?
Suna da yawa waƙoƙin, amma wanda muke magana a kai, waɗanda aka yi ta ashariya a ciki, bai kamata a ce kana waƙa kana ashar ba, ba ma san 'ya'yanmu su koyi ashar, ba ma san a yi ashar a gaban iyalanka, a riƙa faɗan wasu kalmomi waɗanda suke in an faɗa a gaban ka da ka ji kunya ma, ga yara a wurin, ga surakananka, ko ga wasu abubuwa wanda ke jin kunya dai. To duk waƙa da ta ƙunshi wannan, ba wanda shi kawai na Ado Gwanja ɗin ba, in dai akwai irin waɗannan kalaman, to ba mu yadda kuma mun a yi amfani da su ba. Kuma mun ja kunne, muna ƙara faɗa ma kafafen yaɗa labarai su yi ƙoƙari su ga cewa ba su nuna irin waɗannan waƙoƙin ba. Banda waƙoƙi ma, akwai kafafen, akwai wasu wanda ake gwada su bidiyo, ko za ga ana wasu irin a margwaɗa jiki, ana wasu abubuwan da suke ba su dai dace da abin kunya ne a ce ana gwada wannan a gidajen talabijin. To ba za mu ƙyale mu sa ido mu ga ana gurɓata al'adunmu ko ana yin karin harkokin addinanmu mai shiru ba. Duk wanda ya yi, ba za mu ba ruwanmu da wanda ya yi wannan waƙa ɗin. In ya ga dama je waƙansa a wani ruwan, bai shafe mu ba. Amma mu abin da muke faɗa shine ba za a nuna wannan waƙa a talabijin ko a rediyo ba. In kuma rediyo ko talabijin suka bari aka yi, to za a ji mu da su.
Amma akwai wasu waƙoƙi kamar na Turanci na kudancin Najeriya da na Buroka da ake samun irin waɗannan kalamai haka da kuke cewa na rashin tarbiyya ne. Wani zai ce kamar ba ku ɗaukar hukunci akan irinsu, sai kuma waɗannan kamar na arewaci.
Muna ɗaukar hukunci a kansu. Duk wanda muka samu labari a kai, muka aka mana hujja, za mu ɗauki mataki a kansa. A wani lokuta abin da ka je kai a wani ɓangaren Najeriya, in ka zo kai shi a nan, bai daidai ba. Kowane yanki kuma akwai irin al'adunsu da suke bi. Amma kuma duk da haka dai muna da wanda al'ada da ta haɗa mu duka, wanda dukkan mun yarda cewa wannan al'adan bai dace da Najeriya ba, bai dace da baƙin mutum ba, kuma bai dace da addinanmu, ko musulmi ne kai ko kirista ba.
Amma ya za ku yi da irin waɗannan waƙoƙi su ake yaɗa su a kafafen sada zumunta na zamani na intanet?
Mu da duk inda muke da iko za mu iya hanawa. Harkan intanet wani abu ne wanda yake sabon abu da ya fito yanzu. A wani lokaci ma baka sanin ma wa ya sa, kawai sai dai ga an watsa shi, kamar su irin su WhatsApp ne da sauransu. To irin waɗannan mukan iya yin magana ma waɗanda suke ɗauke da wannan dandamali ko wannan abu nan su cire wannan waƙa din. Kamar an saka shi a YouTube, da mu iya ce ma YouTube, "Maza maza ku cire wannan waƙa din, ba ma bukatansa."
Akwai hukunci ne ga wanda ko kafar yaɗa labaran da ta keta wannan umarni?
Akwai hukunci sosai, muna da hukunci za mu yi musu sosai. Ko talabijin ne ko rediyo da suka karya wannan doka, za mu iya hukunta su, za mu iya cin taron su idan sun ki, za mu iya hana wannan shirin da suke gwadawa idan sun ki ko ba su yi ba suka sake maimaitawa, za mu iya rufe su ma gaba ɗaya. Idan ya kai mu a ƙwace lasin ɗin su ma, da iya ƙwace lasin ɗin su.